Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce aljanu biliyan 3 ne suka karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Babban malamin ya ce daga cikin waɗannan aljanu da suka karɓi ɗariƙar Tijjaniya akwai muƙaddamai aƙalla miliyan 200, inda ya ƙara da cewa akwai yiwuwar a riƙa amfani da aljanun domin maganin masu garkuwa da mutane a Najeriya. Babban malamin addinin Musuluncin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi wata magana wadda ta bai ɗimbin mabiyansa da sauran al'umma mamaki. Shehin malamin ya bayyana cewa akwai wasu keɓantattun mutane da suke iya saduwa da waɗannan aljanu, inda ya ƙara da cewa yana daga cikin masu mu'amala da waɗannan aljanu. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce wasu suna ganin su har su yi magana da su kamar yadda shaiɗanun mutane suke hulɗa da shaiɗanun aljanu. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce akwai aljanu muminai daga cikinsu har mabiya ɗariƙar Tijjaniya wanda yanzu adadinsu ya zarce biliyan 3. Shehin ɗariƙar yake cewa daga cikinsu akwai muƙaddamai miliyan 200 waɗanda suka yi nisa a cikin tafiyar Tijjaniya. Duk da tulin waɗannan dakarun aljanu da suka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, shehin malamin ya ce ba za a rasa wasu ɗimbin mabiyan da ba a san da zamansu ba. Dattijon malamin yake cewa suna ƙoƙarin ganin an zaƙulo manyan malamai daga cikin aljanun da aka ba ɗariƙar Tijjaniya da nufin yaɗa addinin Islama, inda ya ƙara da cewa muna zama da su amma babu wani alƙawari da aka yi da su na yin abin da bai kamata ba. Mu ne muƙaddamai a cikinsu, in ji Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ƙara da cewa an kawo shawarar a yi amfani da waɗannan rundunar aljanun domin ceto 'yan Najeriya daga hannun miyagu a Najeriya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan nufi na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda za a yi amfani da wannan rundunar aljanun ɗariƙar Tijjaniya wajen kawo ƙarshen miyagu a tarayyar Najeriya. Amin.